Malace kaga bai halasta ga musulmi ba ya bar wata sunna allati sahhat ladaihi, wadda a wajen shi ta inganta sunna din fa, li illati anna imama madhhabi lam yaqul biha. Wai dalilin zai sa bar wannan sunna, ai shugaban mazhabar ko shugaban ƙungiya bai yarda da ita ba, bai ɗauke ta ba. Fa inna imamahu ka sa'irin nasi, to ai shi limamin nashi da shugaban ƙungiyar na mazhabar shi ma sauran mutane, ai yakhfa alai ba'du sunan, wasu sunnonin za su boyuwa a gare shi. Fala yanbaghi taqliduhu fi ma jahilahu. Da haka bai kamata a ce za a taqlidanci da wannan imami ko shugaban ƙungiya akan abin da ya jahilta ba, ballantana abin da ya bayyana ƙara kuma son zuciya ne. Falatanabbahi al-aqil li hadhihi daqiqa, masu hankali ne su faɗaka da wannan daƙiƙa, wato wannan mas'ala mai mahimmanci. Fa innaha mazilatul aqdam, domin a nan kafafuwa suna zamewa. Fa qad fiha kathir mimman yudhannu annahum min ahli ilm, da yawa cikin wanda ake tsammanin ma'abota ilmi ne sun fada cikin irin wannan matsala din. Fa amahum taqlidu an ittiba'i sunna as-sahiha, taqlidanci sai zama ya hana su bin sunna ingantacciya. Itharan li ra'ayi imamihim, saboda fifita ra'ayin shugaban mazhabarsu ko shugaban ƙungiyarsu. Malam sai ce rabbana la tuzigh qulubana, ya Allah kada ka karkatar da zukatanmu da kan gaskiya, ba da iz hadaitana, bayan ka dora mu akai ko ƙauna mana gaskiya din. Wa hab lana min ladunka rahma, ya Allah kai mana baiwar rahama daga wajenka, innaka antal wahhab, Allah kai ne mai yawan baiwa. Allah mu roƙonka wannan addu'a din. Wallahu ta'ala bis alam bis sawab, Allah shine mafi san daidai. Wa ilaihi marja wal ma'ab. Nan malai sai ɗora hannu ya ce to kuma ga Allah take madaukakin sarki gaba ɗaya. Za.